Neymar ya amince koma a Hilal har tsawon kaka biyu, sannan kuma Tottenham za ta ɗauki Folarin Balogun. Dan gaban Paris Saint-Germain ɗin na mai shekara 31 ya amince da kwantaragin zama na kaka biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Al Hilal ta ƙasar Saudiya akan kuɗi fa miliyan 138. Za yi wa ɗan wasan tsakiyar na Brighton na ƙasar Ecuador wato Moises Caicedo mai shekaru 21 gwajin da ya kamata a yi masa a asibitin Chelsea tun kafin a kammala biyan kuɗin da aka saye shi na fam miliyan 115. Tottenham na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaban nan na Arsenal ɗan ƙasar Amurka wato Folarin Balogun bayan barin Harry Kane ƙungiyar. Liverpool da Bayern Munich da kuma Paris Saint-Germain na sha'awar ta yin fam miliyan 32 da Nottingham Forest ta yi wa PSV akan ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar wato Ibrahim Sangare a kakar bana. Bayern Munich ta ƙi amincewa ta yin Manchester United da ta yi mata kan ɗan wasan nan nata wato Benjamin Pavard mai shekaru 27. Manchester United na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasan Belgium ɗin nan wato Amadou Onana ɗan shekara 21, inda take jiran martanin Everton. Ajax ta shirya ɗaukan tsohon ɗan wasan England nan na 'yan ƙasa da shekaru 21 wato Chuba Akpom daga Middlesbrough kan kuɗi fam miliyan 10. Dan bayan England nan wato Kyle Walker mai shekaru 33 zai sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da Manchester City a wannan makon, inda ya fasa koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Manchester City na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasan Crystal Palace nan ɗan tsakiyar Faransa wato Michael Olise idan har ta gaza cimma matsaya akan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar nan na Brazil wato Lucas Paqueta. Ana kira da tsammanin cewa Liverpool za ta iya biyan abin da Chelsea ta biya akan ɗan wasan Southampton ɗin nan na ƙasar Belgium wato Romeo Lavia. Juventus na kan tattaunawa da Chelsea akan ɗaukar ɗan wasan gaban na Belgium wato Romelu Lukaku wanda ke son koma ƙungiyar. Ɗan tsakiyar Netherlands wato Frenkie de Jong mai shekaru 26 na son ci gaba da zama a Barcelona har ƙarshen rayuwarsa duk da alaƙar da yake da ita da Manchester United.